Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro.
Ke Kairi, don ina faɗa miki shine kike tsige ni kaman kin samu kaza? Ya ishe ki to haka. Tun farko kin san daɗin mijin ne da zaki san zafin rashin sa? Tana gama faɗar hakan, ta juya ta kwanta, ta bar Kairiya a zaune da baki buɗe. Mai kuka ta bar kuka, ta mayar da martanin faɗa, ashe dama na tsiya ne kukan. Tun safe Ammi take jirjirgan tariyar ɗan nata wanda take ji da shi sosai. Mina sai cumbuna baki take, Ammi ta hana ta zuwa makaranta, a dole sai ta tsaya ta taya ta aikin abincin ranar. Gashi suna shirin zana jarrabawar fita. Ke Mina, yi sauri ki ɗauko min shinkafan nan da na jiƙa ki markaɗa ta a fara da Masar. Kai Ammi, yanzu har da wata masa za a yi? Mutumin da rabansa da ƙasar nan tun muna 'yan ƙanana, ni ban ma san shi ba ko a hoto, haka alaƙar mu da shi babu wanda ya faɗa mana. Ke Mina, in baki kiyaye ni ba, sai na karya ƙashinki. Da haka za ki taɓi yayin naki karon farko a rayuwarki? Sannan yanayin aikinsa ne haka, shi yasa bai fai zuwa ba. Tafiya ta yi zuwa markaɗan, ba dan tana so ba, sai dan an yi mata dole. Wajen misalin ƙarfe 12 baƙar mota ta faka a ƙofar gidan su Disatif Sadiq ɗin. Kana ganin motar, ka ga new modern wacce ake ji da ita. Buɗe ƙofar yayi da sauri tare da bayyanowa daga cikin motar. Lallausan murmushi ya sake wa Ammi, wacce take bakin barandar tana jiran ƙarasowarsa. Hannu ta buɗe masa ya taho da gudu tare da shigewa jikinta yana ƙanƙame ta. I really miss you, my beloved mother. Na yi murna da ganin ki farin ciki na, ni ma na yi kewar kaɗan ɗana. Ya ƙasar wasu da zaman haƙuri da aka yi, da fatan an samu abin da aka ji nema. Insha Allah Ammi, ina burona ban gan shi ba, ya faɗa yana waigawa hagun da dama. Sakin baki Mina ta yi tana ƙare masa kallo yayin da ƙirjinta yake bugawa pat pat saboda tsagwaron kyau da kuma kwarjinin da ta yi arba da shi a jikin wannan bawan Allah. Shin wannan balarabe ne ko kuwa bature ne mai kyau? Dan bai yi mata kama da 'yan Najeriya sosai ba sam. Manyan idanunsa ne suka sauka a kanta, wanda sai a lokacin ya kula da ita. Murmushi ya sake mata da ya saka ta ƙara narkewa cikin begensa. Little ɗin Ammi, ke ce kika girma haka? Ya makaranta? Ban ga big aunty ba. Shi ne ko ta zo taryata ko? Ya Khalil, ina wuni, ya hanya? Lafiya kalau, bari na je ɗaki na huta, zan kawo miki tsarabarki. Kayan kam ina ga sun yi miki yawa, don kin fi yadda nake hasashen ki sosai. Ita dai Mina rasa bakin magana ta yi, kwata-kwata ta faɗa cikin kogon tunanin da ita kanta bata san na menene ba. Duk abin da suke Ammi tana kallo, babu abin da ta yi sai murmushin manya kawai. Duk yadda Disatif Sadiq ke ƙoƙarin ɓoye damuwarsa na rashin sabra a gaban 'yan uwansa, sai dai Khalil ya fahimce shi. Suna gama cin abincin kuwa ya ja shi lambu tare da nuna masa da yatsa alamar menene yake faruwa. Jijjiga kai shi ma Sadiq ɗin yayi alamar ba komai. Karka ce min haka ɗan uwa, ka faɗa min abin da yake faruwa. Shin kun kama wannan matan ne? Sannan kuma meye ya saka ka a damuwa haka? Ba mu kama su ba yanzu ma sun suɓuce. Sai dai wannan karon ba guduwa ta yi ba, ni ne na rasa ƙwarin gwiwar killace ta Khalil. Kamanya kenan, ban fahimta ba. Da ka bar zancen Khalil, bai kamata daga dawowarka ka saka wannan a cikin abubuwan rayuwarka ba. Yaushe ka fara tunanin abin da ya shafe ka bai shafe ni ba Sadiq? Tukunna ma ina Amra, ban ganta ba. Abubuwa sun faru da yawa a kwana 3 kacal bayan wayar da muka yi. Abubuwan sun karyar min da gwiwa, sun saka ni ruɗani, kana da shiga cikin wasuwasi. Kamar yadda ka faɗa, ya kamata na samu wani na faɗa masa, kuma ba kowa ba ne, kai ne, yanzu kuwa za ka je. Khalil, matata wacce na yadda da ita, na amince mata, na ba ta ragamar farin ciki na, ita ma tana ɗaya daga cikinsu. Mai kake faɗa Sadiq? Ban fahimta ba.
Ba za ka fahimta ba kamar yadda na kasa fahimta, amma yanzu za ka ji me yake faruwa kuwa. Cikin ƙanƙanin lokaci Detective Sadiq ya faɗa wa Khalil halin da ake ciki na kama Kairiya, har ma da gano kamar su ɗaya da Sabriya da kuma tarihin rayuwarsu kaf. Shiru Khalil yayi yana jinsa har ya gama bashi labarin kaf. Kana ganin fuskarsa kasan yana girmama girman lamarin sosai. Wannan shine abin da ya faru. Khalil, me zan yi a kai? Abin ya ɗaure min kai sosai, sannan ya bani mamaki, ban san ta yadda zan fuskance shi ba. Don haka na yanke shawarar ajiye wannan kes ɗin na ɗauki wani daban. Idan bincike ya zo wa mutum da alaƙa ba shi da daɗi ko kaɗan. Na san da haka, sannan ko ni ma idan a matsayinka nake, iya abin da zan yi kenan. Shiga zulumi, amma batun ajiye kes ɗin ina ga ya kamata kuwa? Ko bai kamata ba dole zan aiwatar. Ina son zuwa gidansu Amra duk da tana da laifi a cikin abin nan, amma ba yadda zan yi. Matata ce, haƙƙinta yana kaina, musamman da ya zamo ba ita kaɗai ba ce. Amma kuma tun da fansa suka ɗauka na san abin ba zai yi muni sosai ba. Kuma sannan wani bincike zan ci gaba da yi tunda na san wanda suke aiwatarwar. Sannan ita kanta shugabar tasu ba ta garin nan ma, ta tafi ƙarin karatu. Ƙarin karatu kuma bayan an yi haka kuma ta tafi ƙarin karatu akan aikin? Kuma ta san ba za ta ci gaba da aikin ba? Akwai ayar tambaya a game da karatun. Ko dai ta san za a kama su ta gudu ta bar su, ko kuma wani abin take shiryawa, domin ruwa baya tsami banza. To me za ta shirya? A yadda ka karanta labarin Sabra, ta ce ba ta da suna. Su suka bata, kuma a yanayin yadda take musu magana ba ta yi kama da wanda hankalinta ya gushe ba, kuma ya yi kama da wanda ta shiga wani halin kunci na rayuwa. Har yanzu baka zargi wani abu game da ita ba? Jijjiga kai Sadiq ya yi cikin yanayin kiɗima, don shi bai gano komai ba, amma tun da Khalil ɗin ya ce akwai wani abu to ina ga tabbas akwai. Yar dariya Khalil ɗin ya yi irin ta ƙwararrun masu bincike har dimple ɗinsa yana lotsawa. Kar ka damu ɗan uwa. Ka share wayanka, ina ga zan karɓi kes ɗin nan na ci gaba daga inda ka tsaya. Yadda kake tunanin binciken ya tsaya ba haka ba ne, ni ina da yaƙinin akwai wani abu kullalle kuma ɓoyayye game da makasan guda biyu, wato mabaraciya da kuma kamurya. Kai dai ka bar komai a nuna. Da ganin yanayinka na san baka yadda da ni ba, amma lokaci zai warware komai da kuma hujjoji. Dafa kafaɗar Sadiq ya yi tare da miƙewa ya yi hanyar waje. Har ya zo fita ya dawo tare da ɗaukar kundin tarihin Sabriya. Idan ba za ka damu ba, ina son sake duba wannan littafin. Ba komai, za ka iya tafiya da shi, Sadiq ya faɗa cikin kasalalliyar murya. Washe gari Monday, Detective Sadiq ya shirya cikin kayansa ya fito daga ɗakinsa. Da Mina suka haɗu za ta tafi makaranta. Sun fara jarabawar ranar, shi yasa bata tafi da wuri ba. A bakin dining ya ganta tana shan shayi da sauri-sauri a tsaye, da alama mai kai ta makaranta ne yake jiranta. Ya Sadiq, ina kwana? Lafiya, mai kike a gida har yanzu? Dama mun fara jarabawa ne. Yau aiki zaka je? Eh, sarkin tambaya, ina Ammi kuma da Khalil? Ammi ta shiga ɗaki, ya Khalil kuma ya fita tun da safe. Ina kuma ya je? Ya faɗa a ransa, amma ya basar tare da zama ya karya sama-sama, shi ma ya fita zuwa hedikwatansu. Ofis ɗin shugabansu ya wuce domin kaiwa takardar ajiye kes ɗin su Kamriya. Yana shiga ofis ɗin suka haɗa ido da Khalil wanda yake zaune suna magana da shugaban nasu. Har zai yi masa magana, Khalil ya yi saurin ɗauke kansa tamkar bai gan shi ba. Shi ma sai a lokacin ya tuna ashe aikin su Khalil ya fi nasu hatsari. Su SSS ne, shi kuma Secret Intelligence Security ne, wato SIS. Ba a son a san familinsu saboda hatsarin aikin. Shi ma Sadiq ɗin kafsewa ya yi tare da miƙa masa hannu. Suna gaisawa ya ɗauke kansa tare da sarawa shugaban nasu. Detective Sadiq, sai yau muka ga idonka a wajen aiki, lafiya? Na ɗauki ƙaramin hutu ne kawai. A yi haƙuri uga. Oke, ya wuce, ya batun mission ɗin da kake kan yi na wancan matan? Ina son ka kawo min takardun kes ɗin. Detective Khalil ya ce zai ci gaba da binciken. Ba mu yi zaton daga karɓar roƙonmu na yin aiki a wajen nan zai fara aiki yanzu ba, hakan ma kuma a wannan tsohon kes ɗin. Duk da haka mu ne da godiya Detective Khalil, insha Allah. Detective Sadiq zai baka dukkan bayanai a kai. In kana so ma za ka iya ɗaukarsa mataimakinka, don mataimakiyarsa ashe ita ce shugabar masu yin ta'asar.
Duk na ji wannan labarin, amma yanzu ba wannan mission ɗin zan fara ba. Ina son na fara da na mabaraciya, tunda ita ce ba a gano wace ce ba. Kafin nan kuma a yi min afuwa, zan yi wani uzuri na sati 2 tukuna. Ba komai, mu ne da godiya. Idan ka gama sai ka fara, shikenan. Daga haka suka yi sallama da shugaban security. Yana fitowa daga ofis ɗin kira ya shigo wayarsa, ɗagawa tare da amsa sallamar da aka yi masa. Na ji mai kace, amma kar ka kuskura kace na dawo ƙasar nan. Ban yadda na ji labarin a wajen kowa ba, ciki har da mahaifina. Abin da na daɗe ina jira tsawon shekaru 15, yau zan fara shi. Babu wanda zai yi idan ba ni ba. Haƙƙi ne a kaina, dole sai ni ne zan yi. Don haka zuciyata ba za ta taɓa yin sanyi ba idan ban biya abin da ta yi ba. Ka shirya min komai, ina zuwa gobe. Yana gama faɗar hakan ya jefa wayar aljihu tare da furzar da iska mai zafi daga bakinsa. Kana ya nufi inda motarsa take. Har sannan fuskarsa ta mau take, babu alamar fara'a a kanta. To fa masu sauraro, da Satif Khalil kenan. Ko menene a cikin ransa da yake ɓoyewa? Allah ne kaɗai masanin wannan labarin. Yanzu dai ba wannan ba, mu koma ɓangaren mabaraciya wato Dija. Dija ce ita da Yadi Kwalami a tashar Katsina da ke garin Daura za su tafi Katsina cikin gidan sarauta inda take aiki. Ba su daɗe da hawa motar ba ta cika, don dama sun samu mutane a ciki. Ɗan murmushin gefen baki Dija ta yi lokacin da motar ta fara haurawa kan titi da niyyar ɗaukan hanya. Kallon bishiyoyin da suke wucewa take tare da yi musu baibai, ita ma da hannunta. Ba yau ne shigarta na farko garin ba, amma kuma wannan yana ɗaya daga shigarta zuwa aiki nata na kanta. Don haka dole tafiyar ta saka ta nishaɗi sosai. Yadiko Lami ce ta kalli ta bayan ta gutsuri goro ta saka a bakinta. Yarinya, ke kuwa akan ki aure shine zaki je fara aiki a gidan sarauta? Kin san fa wannan wajen ba daidai yake da sauran waje ba. Waje ne da ake zuba mulki da kuma takama da nuna isa, dole sai kai talaka sai ka yi haƙuri. Duk da mu a ɓangaren Hajiya Saratu muke. Ita babu ruwanta, duniya ma mai sauƙi ce a wurinta. Amma kin gajiya Fulani Atika? Kar ki yadda ko kashinta ne wani abu ya haɗa ki da shi, dan ba lalle ki kwana lafiya ba. Don haka ki kiyaye ko sashinta kada ki ji in kina son gamawa da arziki. Ni kuma Yadi Kwalami a sashenta nake son na yi aikin. Domin kuɗi na zo samu ba zaman lafiya ba. Na ji an ce tafi biya da tsoka. Ke ‘yan nan, ranki ai ya fi kuɗi ko? To ki kiyaye kanki da wannan banzan tunanin. Babu abin da zai faru, ki kwantar da hankalinki. Amma a wajenta nake son aiki, ko da kuwa nama na ne za ta dinga yanka tana zubarwa da kaɗan-kaɗan. To masu raro, kun ji fa. Mu je zuwa to.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.